وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba da salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin karatukan da muka yi da ya wuce, akwai hukunci guda biyu wanda mun karanta amma ba yi tarjihin a maganganun ba. Shi sa za mu koma wayansu littattafai wanda za su ba mu dama yin tarjihin abin da muka karanta. A cikin kitab Ramadan na babu siyam na Abu Dauda ya kawo mana abubuwa guda biyu, kuma ya koro a jisan dukkansu suna da madogar na inganci. Shine wanda aka yi masa ƙaho, ko me yake cewa ne? Eh, a masa ƙaho ko wanda ya yi azuminsa ya karya. Waɗannan hadisan suna da yawa, amma hadisin Sauban maula manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisi na wani ɗaya daga cikin sahabai, waɗannan hadisan nasu ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi ƙaho da wanda aka masa bas da azumi. To aka samu sahabai kuma wanda suna yin ƙaho suna cikin azumi. To ya za a yi mu hada wannan hadisin da magama magabata, tun da su sahabai su suka nakala mana hadisi, suka san yadda hukuncinsa yake. Na biyu, zancen hamai, cewa mutum hamai malamai sun kasa shi kashe biyu. Wanda ya hamai zuwa masa ya yi kawai shi hamai. To bi ittifaqul ulama, wanda hamai ya zo masa kawai bai sani ba, an ci azumin bai karya ba. Amma wanda ya so kuno shi hamai, an ce ba shi da azumi. To ba shi da azumin, aka ce mutum da ya yi abu a gangan in ba shi da azumin, to za a ce yi ramuwa. To duk ajisan da muke da shi bai yi gazance ramuwan ba. Inda azumin farilla ne Ramadan kuma, tun da shi ya sukunu ya yi hamai, an ce rama, ashe kuma akwai kafara kenan, ba ci mar komai a kansa ba. To ya za a yi a hada waɗannan manganu? To shi muka gan cewa akwai Sahihi Ibn Battal, dan Malikiya ne namu. To shi sa muke so za mu karanta Fathul Bari yadda Allah ya ba Ibn Hajar yadda ya hada manganu, kuma za mu koma sahihi sharar Sahihi Buhari ne Ibn Battal dan Malikiya, wanda shi ma tafiya da fiki ke yi, domin duk abin da muke buƙata na ilimi magabata sun rubuta shi. Shi dai mu ce Allah ya ji kansu. To Buhari tun da hadisan ya inganta su, she koro mangara magabata, she shuru, ce ku ɗaliban ilimi kuma ku yi warwarewa, ba sa garaje. Buhari da ya doki hadisi zai je rauda a Madina, ga kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga rauda min riyad janna, zai je raka biyu kafin rubuta. Amma ilimi baya garaje. Ya haddace hadisan da'ifai fiye da sahihai dubunne domin igane sahihi, kuma har bar duniya bai aure ba saboda shagala da hadisi. Amma waɗannan hukuncin da muke gan renawa, mai azumi in an masa kahu, shin azumi ya kare ko bai kare ba, ya shuru bai ce komai ba. A cikin kwana an tambaye wannan ko ina cin abinci, shi ya fatawan.
Zai fatawan saboda me? Bai san girman ajinin ba. Eh, dalilin mu kenan kake ga muna tasarrufi da ka gin dama. Mutum ne ta ibada yake tafiya, yake neman ilimin, kuma ya tattara hadisan sai kwanta dare baya bacci. Ya tuna hadisi sai ya keta ashana, ya tashi ci balbalai ke, ya tashi shi ya rubuta abin da ya tuna, shi ya kwanta. Yana cikin baccin kuma ya tuna shi ya rubuta. Haka yake rayuwansa, bai aure ba, ya zo ya bar duniya. Amma wannan karatun da muka yi she shiru ce jama'a ga mini na sani na koro maku ku yi hukunci. Amma mu a nan yanzu talibi ya gama SS a nan ya da haddace hadisi guda biyu, to ba abin da zai fara ba. Ba yi samu ba zai kira a fito jihadi a kashe al'umma, shi ba dama ya yi zama malami. Wanda bai san Allah ba zai wahala duniyan nan. To mu karanta ka gani hadisan da ya koro su, tunda mun karanta Abu Dauda kowa yana da khalfiya abin da ya wuce, shi mu gani me aka ce. Bismillah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yau 23 ga watan Al-Muharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1438, wanda ya zo kuma 25 ga watan 10 shekara ta 2016 miladiya. Wannan shine darasi na 17 a cikin kitabu siyam. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الحجامة والقيء للصائم. وقال لي يحيى بن صالح: حدثنا معاوية بن سلام قال حدثنا يحيى عن عمرو بن الحكم بن ثوبان سمع أبا هريرة رضي الله عنه: إذا قاء فلا يفطر، إنما يخرج ولا يولج. ويذكر عن أبي هريرة أنه يفطر، والأول أصح. وقال ابن عباس وعكرمة: الصوم مما دخل وليس مما خرج. وقال ابن عمر: وكان ابن عمر رضي الله عنهما يحتجم وهو صائم ثم تركه، فكان يحتجم بالليل. واحتجم أبو موسى ليلا. ويذكر عن سعد وزيد بن أرقم وأم سلمة أنهم احتجموا صياما. وقال بكير عن أم علقمة: كنا نحتجم عند عائشة رضي الله عنها فلا تنهى.
Imam Bukhari ce babul hijamati wal kai lisa'im, wanda ya hamai, wanda ya kahu, ya ina hali na cika azumi, menene hukunci? Bai ce komai ba, shekuru maka dalilai. Ce kalali Yahya ibn Salih, kagan bai ce hadasana ba. Duk wajen da kagan Buhari ya ce wa kalali, to wajen muzakara da kwa hadisin. A hadu ɗaliban ilimi ku hadu, kowa ya karanta a wajen malaminsa. Amma na son ɗauka karatu a wajen hawariyun, ya zo muna karanta. To shi ina da wani karatun da ya koro wajen malaminsa, ni ban da shi, amma muna muzakara. To tun da na karbo karatu a gunsa ba zuwa na durkusa ya biyan ba, wajen muzakara ne. Shi ce wa kalali. Wallahi wannan malamin Allah kawai bai zai yi kariya ba. Wa kalali saboda muzakara ya ɗauka. Saboda cikin muzakara ne aka koro hadisin da bashi da shi, she dan wansa talibin ya amince masa cewa shi mai karbo wajen malamin sa, ce cewa kalali Yahya ibn Salih a wajen muzakara kenan. Ai mu yanzu ma mutum zai walafa littafi, she nakala mangana malamai bai zai ce da su daga malamai na ɗauka ba, she mangana kamar nasa ne, shi ma babba ne. Littafi zai ƙofa harfiyan, amma ba zai jinjina ma cewa wani Allah ya saka masa a wurinsa na ɗauka. Hey jama'a, hey jama'a, zan wahala. Kaga ina ya ce kalali Yahaya, cikin zance ne Yahaya ce da ni. Wallahi wanda a Qur'ani da hadisi ba sa ya ji tsoron Allah ba, wallahi ba zai zama mutum ba. Kuma ba yadda zai mutum shiga aljanna ba adna tsoron Allah zuciyarsa. Kaga zuciyanka ake kashe ke, to ka tabbatar kana da alaka da jahannam. Ba wanda yake da kwanci hankali shi dan jahannam. Shi baya tunanin me, bai yarda da lahiran ba, kuma bai damu da lahiran ba. Saboda haka me zai dame shi? Ka damu da abu kake nema ka guje shi, to shi kuma bai ba damu da shi ba. Me yake cewa?
Haddasana Muawiyah bin Salam haddasana Yahya an Umar bin Hakam ibn Thawban. Shi ibn Thawban sami Abu Hurairah, shi ya ji waje Abu Hurairah radiyallahu anhu. Shi Abu Hurairah yana cewa idza qa'a, mutum da ya hamai, fala yaftir, azumi sa bai rushe ba, azumi ina nan daram. Fatawa Abu Hurairah ne. Shekarasa inna ma yukhriju wala yuliju, ya ce abin da yake kare azumi abin da yake shigowa ne, ba abin da yake fita ba ne. Inna ma yukhriju, ya ce hamman fita yake yi, kuma amma azumi ikan karya ne yuliju, abin da yake shigowa ba abin da yake fita ba ne. Wani ijtihadinsa ne, don za a iya kama wannan fatawan magabata ne, amma za a iya gancewa ba zai yi ba. Ai mani fita yake yi, ba shiga yake yi ba, amma kare azumi da kafara mai yake. Sau nan ijtihadinsa ne. Mani fita yake, kuma ya fita ma shi nasa da bulara ne ma, in ya fitan azumin an rushe shi kuma ka yi kafara, ai ba shiga yake yi ba. Saboda ka'ida ne, inda yana nufi shiga ne na ci, fita ne na sha, fita shiga shine ci da sha ma'akul, amma bai zai wannan ce inna ma yukhrij wala yulij, to wata kalma mawkufi na gare shi, ijtihadin sa ne. Wa yuzkar, banda wannan fatawan an ji kuma ya faɗa wani fatawa ana bi Huraira annahu yuftiru, an samu saɓani a gunsa fatawa, ba laifi ba ne ka faɗa mangana yau, gobe ka yi karatu ka ga abin da aka yi ba daidai ba ka janye, ba kasawa ba ne. Wani ya yi fatawa, to billahi lazi duk duniya zai tashi ba zai warware, yana tsoro almajirinsa za a ce mai malam ba kai ka ce da mu kaza ba, eh a she ce wallahi haka yake. Shi in ya koma baya to bai zama Ibn Taymiyan ba, babba ne shi, ba zai magana biyu ba. To za ka sha mamaki, gara ka yi tuba ka huta. Ko Allah da ya hace mu ya sai mu farko a ƙarshe shi ya yi mu, ikan so ko da aya ya ce gashi, ya sai mu ba zan iya ba, Allah ya san ba zan iya ba, she faranta mana abu mu yi kuka, she nasa shi kawo sabo, ya san ba zan iya ba, amma haka yi barantana kai dan adam. Amma mamaki. To shi Buhari abin da ya fara ya ce al'awwal asahu, ya ce fatawan farkon shi ya fi inganci zuwa Abu Huraira, fatawan na biyu bai tabbata a gunsa ba. Asahu na biyu na nufi kalman fatawan na ƙarshe, fatawan farko ya yarda shi ba na a'a, cewa Abu Huraira abin da aka san shi da fatawansa shine hammain baya kare azumi mutlakan, abin da yake shigowa a cikin gangan jiki shi ke kare azumi, amma abin da yake fitowa baya kare azumi, ji Abu Huraira. Amma maganar ka'ida ne ba ka'ida muftar ba ne, ba ka'ida ne wanda ba istisna a ciki, akwai abin da yake fita yana kare azumi. To shi ya ce al'awwal, fatawan farko wanda aka tabbatar da Abu Huraira ya fara shine farkon. Na biyun da ya ce wa yuzkar, Imam Bukhari ya ce bai tabbata ba a gunsa, shi sa aka ce wa yuzkar, an ce kalma an ce ba ko yaushe na ake yarda da shi ba. Jama'a mu mun ji mangana an ce, yadda ka san aya a cikin suratu Bakara da Ali Imran haka muke karɓa. Yanzu duk yadda muke tare da ku, in wani ya zo ya ce na zagi wani, zai daidai na buga mu waya. Kaga almaji nan mun dide dan cito nan, to she wani abu zai faru nan gaba mun hadu, she ce ai malam ai na daina bugo maka ne, an ci ka ci kaza. Ya yadda wannan maganar wahayi ne mai shi bai iya karya khataman. Dukanmu haka muke. Yanzu da muna son mu raba aboki da aboki, ka je ka biya masa da dare abokinka ga abin da ya ce, to bincike babu. Magana na fara kamar suratu Bara'a ne, ba na saka shi ba, ba bincike. Shi sa kake ba ma zaman lafiya duniya. She ce al'awwal asah, na farko shi ya inganta ba na biyun ba. Ta ce manganan ka faɗe shi, wallahi malam ya fi.
Billahi alazim Allah la ilaha illa huwa, Imam Muslim ya fada mukaddimansa, ya ce mutum da yake hikaito kowane mangaran da ya ji shi faɗe shi ta yana daga cikin makaryaci. Duk labarin da zaka ji shi ka faɗe shi, zaka shiga makaryata. Lokacin muna Makka, lokacin na gira ana yawan juyin mulki na shekara 35 da ya wuce. An yi sallah azhar, ina da yan wa Jidda, ina zuwa muna karatu ta tare da su. Ɗalibai ne wanda suka fasa kwarban giya nan ABU suna Jidda. To ni ke zuwa muke karatu. Shi na ga manyan-manyan alazai da liguna manya-manya sun yi sallah suna dan jan tarbi, na yi sallah kusa da su. Kammarare mutane sun ce ai an juye mulki a Najeriya. An juye mulki. Zance suke yi. Kamalansu da magana shi na yarda da shi. Na yarda abin da suka faɗa. Ba na tafi can Jidda ba, mun zauna za mu yi karatu, na ce an juye mulki a Najeriya. Kuma waɗannan 'yan boko ne fa wanda nake tare da su. Dan da fasa kwarban giya ne akwai jaridu. Zai kace malai na ce ga wanda suka fara ba, shi suka yi dariya. Ba za su ce kare nake yi ba. Shi ka ce to saya mu yi waya na gida, lokaci waya iyaye da kakannin ne na waya. Magana shati faɗi ne. Kawai ka gan su liga kamala. Kuma harami suna gyan tarbi suna karatun Kur'ani, amma ga karyan da suka yi. Ashe ko kyanwa ba kashe a Najeriya. Saboda haka labari in ba ta cewa a malam zaka ba da labari wata ba zaka ji daɗi ba. She ce wakala Ibn Abbas, kagan Buhari bai zamani da Ibn Abbas ba, amma ya kawo siga jazm. To wannan ana kira mu'allaka bi siga jazm. Ya hazafa sanadin kuma bai rayu da Ibn Abbas ba, shi ya ce wakala Ibn Abbas wa Ikrima da almajir Ibn Abbas, as-sawm mimman dakhala wa laysa mimman kharaj. Ya ce abin da yake rushe azumi shi ku kaddara shine abin da ya shigo ba abin da ya fita ba. To a nan suna nufi ci da sha ne, wani abu ne daban. Wa kana Ibn Umar, kaga Abu Huraira da Ibn Abbas da Ikrima fatawansu da yake nan. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma yahtajimu wa huwa sa'im. Abdullahi Ibn Umar shine kop kop a wajen sunna. Duk mai bin sunna manzo Allah matasa lokacinsa ba wanda ya kai shi, shi yasa makanta yayi. In zai wanke fuskansa ma shi ya bari ruwan ya zuba a cikin idonsa. Shi na gan lumu'a ne, in ruwan bai shige idonka ba an bari lumu'a. Kop kop. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana tafiya ya dan kibanta wani wuri ya yi fitsari, to Abdullahi Ibn Umar ya je wurin, shi ma zai je wurin ko baya jin fisarin, shi ya saya wurin in kop kop. To shi ne ke cewa nan yahtajim ika yi ka huwa huwa sa'im. To akwai abin da yake dogara ko ban sani ba, na fata an gane. Summa taraka wa daga bayan ya bari. Fakana yahtajim layl, shi da dare ke yi tunda fatawan sun zo masa itirabi, ina yi da rana, daga baya shi koma ina yi da dare. Wahtajama Abu Musa Ash'ari laylan, shi ma da dare yi. Wa yuzkaru an Sa'ad wa Zaid ibn Arkam wa Ummi Salama, gida kenan nubuwa. Ummi Salama kunna nahtajim inda Aisha, duka sun ce annahum ihtajamu siyaman, suna yin kahu alhali suna azumi. Waɗannan kuma sahaban su suka ruwaito hadisan wancan, amma suna kahu. Ta ya za mu haɗa maganganu? Kuma ba za mu iya sike mangana manzana ba sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe nasu, kuma ba dalilin da za mu riƙe mangana manzana shi da hanyar su. To me suka hanga ne suka sike wancan fatawan? Shi na abin da muke buƙata yanzu. Su dai suka karbo mana hadisin, shi suka yi aiki sabanin hadisin. Duk kokawan da muke yi, wace dalili ne suka bari hadisin suke wani abu? Abin da ya sa muke karanta wannan abun kenan. Ba sa yi abu da ka. Na fatan gane.
Yanzu mun samu ce Abdullahi Ibn Umar ika yin ƙaho, Ibn Abbas ike cewa azumi shi na abin da yake shiga ba abin da yake fita. Ma'ana yana nufi kahun za a iya yi tunda fita yake yi. Haka Ikrima, haka Abu Huraira, haka Sa'ad, haka Zaid bin Arkam, haka Ummahatul Ummi Salama. To kaga kuma wakara Bukair an ummi Alkama. Bukair yake cewa kunna nahtajim, muka yi kahu inda Aisha, wajen na Aisha, fala nunhina baya hana, ba ta hana mu. Fala tunhi ba ta hana mu. Shi ya ce mai kuma wakala li mai.
ويروى عن الحسن عن غير واحد مرفوعا: أفطر الحاجم والمحجوم. وقال لي عياش: حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا يونس عن الحسن مثله. قيل له عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم؟ قال: نعم. ثم قال: الله أعلم.
Lawa alam, mu ma lawa alam, amma ci gaba kaɗan.
قال حدثنا معلى بن أسد قال حدثنا وهيب عن أيوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم، واحتجم وهو صائم. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: احتجم النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو صائم.
To.
قال حدثنا آدم قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال: سمعت ثابتا البناني قال: سئل أنس بن مالك رضي الله عنه: أكنتم تكرهون الحجامة للصائم؟
Su'ila.
قال: لا، إلا من أجل الضعف. وزاده شبابا.
Wa zada.
وزاد شبابا. حدثنا شعبة على أهل النبي صلى الله عليه وآله وسلم.
To mun gane cewa ga fatawa Abu Huraira wanda ya inganta gunsa shine yin kahu wani abu yake fita ba shiga ba ne. Muka sami Abdullahi bin Umar mai kwaf-kwaf suna, shi ma ina yin da rana, amma daga baya kuma ina yin da dare. Muka samu Sa'ad bin Abi Wakas wa Zaid bin Arkam, manya-manyan sahabai da gidan manzo Allah sallallahu Ummi Salama, dukkansu annahum iktajamu siyaman hal kauni suna azumi. To wasu sahabai kuma da tabi'ai suka yi kahu a gaban na Aishatu, wanda duk abin da ake na Aishatu tana da ilimin da za ta sani, ba ta hana su ba. Sheke cewa an gama kenan, kuma zai koro maka hadisan da suna hana wannan abu. She ce yurwa siga tamrid, an ruwaito an Hassan Basari an gair wahid da mutanen marfu'an, suna da hadisin da ake jinjina masa manzo an da jinjina zuwa wajen manzo Allah. Shi Buhari ba shi da hadisi garanti, shi sai ce yurwa an ce aftara hajimu wal mahjum, wanda ya yi kahon da wanda aka masa azumin su ya karya. Shi ya ce wa yurwa an ruwaito shi ban da tabbas. Na fatan gane. Shi ya sauko mangana kuma wanda suka waje abokaninsa, wakala li Ayash dan wansa, talibin dan wansa ya sake ruwaito a gare shi. Shi ce hadasana Abdul A'la hadasana Yunus an Hasan misla wa Hasan Basri kenan misla. Kila lahu, kai ɓangaren da kake fada cika aftar hajim wa mahjum ne, mangana da ka ne ko wajen na wajen manzo Allah ne? Annabi sallallahu ya ce misla kila lahu, shi aka ce da shi annabi sallallahu alaihi wasallam farko shi ce kala na'am. Bayan wannan da ya tuna shi ce suma kala Allah wa alam, lala na manta, Allah shine mafi sani, Allah wa alam. To ya koro mana Dubai da malamai suka fara. Shi ce حدثنا معلى ابن أسد حدثنا أهيب عن أيوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم. Shi Ibn Abbas ya ce to wanda magana ne Manzan ya yi kahu alhali na cikin harami. Waktajama huwa sa'im, ya yi kuma abin nan kahu alhali ina azumi. To wannan tabbas haddasana aka fada Buhari karara, ga abin da Ibn Abbas ya fada. Ina fata an gane. To cewa iktajama huwa sa'im, ya yi ƙaho alhali na azumi. To ya za a hada wancan ajisan da wannan? Kama zahirin sun ci karo. Shi ce hadasana Abu Ma'mar, hadasana Abdul Waris, hadasana Ayyub an Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu anhu kala iktajama nabi sallallahu alaihi wasallam huwa sa'im. Wanda na kagin Buhari ne koro su matnan wa sanadan a cikin Buhari, amma bai koro cewa aftar hajjum mahjum ma ba sharcin sa ba ne. Wannan ma ya ma zama dalili mu koro wancan hadisan. Na fata kuna ganewa, amma tun da suka inganta babin za mu ce. Shi ya ce haddasana Adam ibn Abi Iyas, haddasana Shuba kala samitu Sabit al-Bunani kala su'ila Anas, an tambayi Anas dan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ibn Malik radiyallahu anhu, a kuntum lokacin manzo Allah ku sahabai da jama'a, a kuntum takrahuna hijamatul sa'im, kuna inkari shin mai kahu mai azumi kare yi kahu? Kala la, ba ma yi a lokacin manzo Allah sallallahu ba ma yi illa min ajal da'af, amma wanda zai yi ba zai samu ƙarfin jiki ba, zai sababa da'afanci azuminsa, to shine ba a so. Shi Imam da Buhari ya ce wa zada Shababatu, ya ce ruwayan Shababa ya ce haddasa Shuba, Shuba ya ce maimako ya ce a kuntum takrahuna hijamatul sa'im, ya ce a kuntum takrahuna hijamatul sa'im ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ce la. To ga Ummi Salama gidan nubuwa, ga abin na Anas, dukansa suna gan cewa yin ƙaho ba karanci ba, ko da ya tabbata to akwai dalilin da ƙarshe an bari. Sai shi mu karanta, shin Buhari bai kawo wannan ajisan cewa ita jama hajim ya ne aftara alhajim mahjum, amma manyan malamai sun inganta wani hadisi guda biyu. Shi mu duba don me suka inganta shi, in ma ya inganta ya suka cikar da hadisai sahihai. Shi na abin da ke gaban mu yanzu. Na fatan gane. To kuma can kai karanta babu alhijam wal kai lisa'im, sharan zaka karanta wannan, yana bin wannan sharan kawai karanta kadan.
نعم.
Eh.
قال الحافظ بن حجر رحمه الله: باب الحجامة والقيء للسائل، أي هل يفسدان هما أو أحدهما الصوم أو لا؟
Eh, ya ce munakasha za a yi yanzu. Shin yin hamai, mutum da yake da azumi ya yi hamai da mutum da yake da azumi ya ƙaho, dukkansu suna karya azumi ne ko ɗaya daga cikinsu yake karyawa? Shi ya ce me?
قال الزبير بن النمير بن المنير بن النمير نعم.
Ibn Munir.
جمع بين القيء والحجامة مع تغايرهما، وعادته تفريق التراجم إذا نزمهما خبر واحد فضلا عن خبرين، وإنما صنع ذلك لاتحاد مأخوذهما لأنهما إخراج، والإخراج لا يقتضي الإفطار.
Ya ce aladan Buhari baya hada babi guda biyu a ɗaya, amma hukuncinsu sun zo ɗaya ne, shine abun duka kahu gini na fita, hamayin fita yake, shi sai hada su. Kage ina ma dan wansa uzuri cewa Buhari na da wani al'ada, kowane babi mustakilla ne, to amma ya hada su gu ɗaya. Ya ce suna da wani kamanni, kamanni shine dukansu fita cikin gangan jiki suke, ba shiga ba ne, kuma illan tana nan shine fita. Shi sai ya koro su ya kausa. Shi ya ce la yaktadi iftar, wanda ganin shi malami yake fada, wanda yake nuna ce abin da kuma yake fada baya kare azumi. Shi ya ce me?
وقد أومأ ابن عباس إلى ذلك كما سيأتي البحث فيه، ولم يذكر المصنف حكم ذلك.
Ya ce duk Ibn Buhari da ya koro a jisan bai ce komai ba, kaga ya gama maganan Bai doko inda kuna ganin muna karanta karatun a can babin alkisas, in ya gama hadisi she kawo ra'ayinsa yi hukumci, ya ce hukumci kaza ne. A can babu kisas da ya ce mutum ya yi shagiya ko ya izina aka sayar masa haddi ko ya sata, shin za in ya yi tuba za a karɓa? Da ya koro hadisi daga baya wa cewa kara Abu Abdullah ya ce eh, in ya yi tuba Allah zai karɓa. To a nan da ya koro bai ce komai ba. Shi ne malami cewa lam yazkur musannif hukum zalik, bai ce hukumci kila ba, walakin iradu li asar mazkura. Amma koro waɗannan hadisan yushar bi annahu yara adam iftar bihima, ya koro ne goyon baya cewa waɗannan ba sa kare azumi, amma kuma bai faɗa ba. Shi fahimta ne duk ya nuna cewa ga abin da yake nufi, amma bai ce hukunci ba. To wannan shine malantaka, wannan shine ilimi, wannan shine tsoron Allah. To shi ya ce me kuma?
في حديث إنه صلى الله عليه وسلم احتجم وهو صائم. وقد اختلف السلف في المسألتين.
Eh, ya ce ba mu ba, magabata sun saɓani akan wani matsala guda biyu. Yanzu zan shiga magana malamai. To.
أما القيء فذهب الجمهور إلى التفرقة بينه وبين من سبقه فلا يفطر، وبين من تعمده فيفطر.
Ya ce to tun da magabata, Hafiz Mahajar ke ba mu ilimi yanzu sabo, ya ce tun da mangana akwai saɓani magabata da mutaakhirun, to a koro maganganun mana. Ya ce mafi yawa jumhur malamai sun raba hamai kashe biyu. Hamain da ya zo maka baktata baya rushe azumi, amma hamain da kika so kunu to ina rushe azumi. Jumhur suka faɗa haka. To.
ونقل ابن المنذر الإجماع على بطلان الصوم بتعمد القيء.
Eh, Ibn Munzir ina yawan kira ijma'i, shi da Imam abin nan malamin na Zurkani mai sharha Muwatta Maliki. Yanzu yanzu na shi ajma ulama, ai ba dalili ajma ulama ga saɓani kace ajma ulama cewa malamai sun hadu cewa wanda ya sukunu hamai azuminsa ya karya a gangan. In ba ka ce gangan ne to akwai fato, akwai magana zai zo, ramuwa zai biyu, shin akwai kafara ko babu? To ya yi shirya ce jumhur sun ce haka suka yi. Shi ya ce me?
لكن نقل ابن بطال عن ابن عباس وابن مسعود لا يفطر مطلقا، وهي إحدى الروايتين عن مالك.
Eh, ya ce mangana jumhur su suka ce azumi, hamai a raba su biyu. Ku fahimci zancen. Hamayin da ya zo maka baktata baya kare azumi, hamayin da kai ka so kunu ina kare azumi ka yi ramuwa ɗaya. Shi ce to kuma akwai ruwaya wanda aka samu Ibn Battar ya rawaito cikin Sharh Sahih Battar, zan zo ba ku shi. Shi ya ce yake cewa Ibn Abbas da Abdullahi ibn Mas'ud sun ce amain da ya zo baktata da wanda aka so kunu baya kare azumi mutlakan. Kana azumi shi ka sukunu hamain kayi a waje Ibn Abbas da Abdullahi ibn Mas'ud da ɗaya daga ruwayan Imam Maliki sun ce ba komai, fita yake ba ci ba ne. Mangana kawai maganganun nawa kenan? Ga jumhur sun raba maganan biyu, sun ce wanda aka sokunowa shine za a rama, amma Ibn Abbas da Abdullahi ibn Mas'ud da ɗaya daga ruwayan Imam Maliku sun ce in ka so kunu hamain ne ko ya zo maka baktata ne, ba abin da cikinsu wanda yake kare azumi. Magana nawa kenan? Magana nawa kenan malam? Magana biyu kenan. To mu je na uku.
واستدل الأبهري بإسقاط القضاء عمن تقيع عمدا بأنه لا كفارة عليه على الأصح عنده. قال: فلو وجب القضاء لوجبت الكفارة. وعكس بعضهم فقال: هذا يدل على اختصاص الكفارة بالجماع دون غيره من المفطرات.
To she wanda suke goye bayan wannan fatawa Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Mas'ud da ruwayan Imam Malik sun ce ana kira Abu Hari ya ce a'a, inda kun ce mutum ne yana azumi lami lafiya, she doko annunsa ya she su kun hamai gangan, Shekare azumi. Ya ce dole hukunci zai biyo baya. Ya ce don haka dole ne bi iskat qada amma ta kai da amdan bi anna la kafarata alai. Sheki cewa bi iskat qada amma ta kai amdan bi anna la kafarata alai an lal asah inda. Ya ce abin da muka ce wanda ya hamai bai zai azuminsa yana nan bai karya ba. Ya ce ba nassin da ya ce wanda ya hamai irama wannan azumin, ba nassi a kai, ba wanda ya ce irama ko da gangan ya yi kuma ba kafara, kuma sukuno ya yi gangan. Ya ce tun da ya yi gangan shara shi ƙyale shi, ba ce rama ba, ba nassi, ba ce kuma yi kafara ba, ba nassi. Ha kawai kuma sukunu abin da kuma ke kare azumi sha ƙyale shi magyanan, sun ce ba zai yi ba. Allah ya sa kuna gane zancen. Irin masu goye bayan Imam Maliki kenan, sun ce ai manganan da aka ce ko ya sukunu ya fito da hamai da gangan yayi, da hukunci biyu zai biyo baya. Hukuncin farko a samu nan su ce rama. Ya ce baku da nassin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu mutum da ya sukunu hamai irama, babu. To domin za a yi mutum azumin farilla izo ya sukunu gangan, ba hukunci zai biyo bayansa, ba ce tuba ba, ba ce laifi ba, kuma ba ce kafara ba. Ce wannan magana ya zai taba yi ba, shi sa bai karya ba. She masu masa inkar sun ce a ai ba wannan ba ne, wanda ya sukunu hamai ba shan ce da shi rama ba, tun da aka ce azumin sa ya karya shi ma sai akwai ramuwan, ba sha ambace shi ba. An ce ga ƙofa, ana ambace ƙofa banza, mana shiga ha kawai ce ga ƙofa, ba ce ga ƙofa, shi din kana buƙata ka shiga ƙofa. Tun da aka ce azumi ya karya to sha an gaya maka shi rama. A mazancin kafara sun ce wannan shi ke nuna hukunci cewa kafara a Ramadana a ce ka yi kafara ya keɓanta ne wanda ya sadu da mace. Amma mutum da kawai ya yi yawonsa ya shiga gida ya maka abinci ya sha ruwa, an ce ramuwa zai yi, zai tuba, ba zai kafara ba. Wanda zai yi kafara kwana 60 shine wanda ya sadu da iyali. Ya ce wannan magana kai ke biyu wannan. Na fata an gane wannan. To kuma can mun gama wannan kenan ko kun gane waɗannan don kar mu wahala.
وارتكب عطاء والأوزاعي وأبو ثور.
Ai wannan ai ganga ne to karanta.
وارتكب عطاء والأوزاعي وأبو ثور فقالوا يقضي ويكفر. ونقل ابن المنذر أيضا الإجماع على ترك القضاء على من ذرعه القيء ولم يتعمده إلا في إحدى الروايتين عن الحسن.
Duk wannan mangan ne ya ce ata almajirin Ibn Abbas da Auza'i da Abu Saur faƙalu cewa duk wanda ya nemi hamayin gangan zai rama kuma zai kafara, amma ba shi da wani dalili, ijtihadin sa ne. Shi Ibn Munzir ya sake ɗauko ijma'i an la tarka kaza, ya ce kaga ba wanda zai rama azumi alamman zara kai wanda amma ya zo masa gangan, ya zo masa baktatan walam ya ta'amadu, ba zai rama ba. To an gama wannan kenan, mun samu ba shi mun bata lokaci ba. Ga shi an samu saɓani, ga mangaran jumhur, ga malamin abin nan, ga mangaran kahu, ga shi ta ya za mu yi mufta, ya za a yi afta. To she ce wa amma hijamatu fa jumhur aidan ala adam al menene aftar biha mutlaka. Jumhur sun ce duk wanda ya kahu azumin sa yana nan daram. Amma me dalilin su? Koma can don mu hada abun yana da wahala. Yake cewa koma can a nan cewa nan safa nan kala kilahuma indi sahih, koma can. To ya za mu hada hadisin huta, ku ji muna neman hadawa kenan. Aka ce me?
Babin fa as-sahu min hadis. Na'am. Qala kilahuma inji.
قال كلاهما عندي صحيح، لأن يحيى بن أبي كثير روى عن أبي قلابة عن أبي أسماء عن ثوبان، وعن أبي قلابة عن أبي الأشعث عن شداد، وروى الحديثين جميعا، يعني فانتفى الاضطراب وتعيين الجمع بذلك. وكذلك قال عثمان الدارمي: صح حديث أفطر الحاجم والمحجوم من طريق ثوبان وشداد.
To buƙata ya biya.
قال
Hafiz ya bibiyo hanya ya ce hadisi dai cewa ko bai zo Buhari ba, cewa mai azumi wanda ya yi kahu ina azumi, azuminsa ya karya. Jama'a ku zo ku gyara mu ko azumin ya karya. Ta ya ce amma ya za a yi a fita cikin wannan saɓani, in ji Hafiz Muhajar. To koma can kusa ƙarshe sai ya karmu ba ta lokaci. Kala Ibn Hazm sahal ajis aftar hajim wa mahjum bila raiba, babu shakka kai. Lakin Hafiz ya ce wajadna min hadisi Abi Sa'id Khudri arkhasa nabi sallallahu alaihi wasallam fi hijamati lisa'im. Ce ƙarshe manzan ya soki mai azumi ikahu, wannan ya tabbata. Saboda haka wancan hadisin ya tabbata hanyoyin guda biyu, amma ƙarshe mangana manzan ne ma ruksa yin kahu. Saboda haka duk hadisan gingimu ƙarshe dai ya tabbata arkhasa nabi sallallahu alaihi wasallam fil hajjama wal fil hijamati lisa'im wa isnadu sahih fa wajaba al-akhdh bihi. Shi ya zama wajibin doki wannan, la'anna rukhsatu innama yakunu ba'da azima, cewa ba a yi ma abun ruksa shan hana farko, ba a ce an maka abu mai soki shan kallafa maka nauyi da sha zo a maka soki, ba a ma soki abin da ba nauyi a kai. Don haka mangana cewa wanda ya kahu azumin sa ya kare an nasa shi. Mun gama yana cikin fatawa bari don ku ji a soki duk legiman da muke yi hadisi guda biyu da yadda aka ji ya tabbata. To amma ƙarshe dai hadisi ya nuna na hadisi Sa'id Khudri an yi ruksa akan wannan, saboda haka manga ta kare. Shi mangana zancen hamai, shi mu raba kafa shi ma mangaran jumhur sun ce wanda ya neman gangan shi zai rama, su ma yi shahadinsu ne ba nasi a kai, amma wanda ya zo masa baktata babu. To wannan a kansa mazaban mu suke. Amma akwai ruwaya ɗaya daga wajen Imam Maliki ya ce wanda ya gangama da wanda wannan bai karya ba, wannan shine fatawan sahabai mafi yawa. Saboda haka a ra'ayina a ƙarshe ina tare da jumhur, wanda ya so kuno irama ɗaya, wanda bai so kuno kuma ankura, shi na abin da na sani. Amma kuma wanda ya so kuno bai yi ba, ina da magabata, ina da magabata, ina da Abu Huraira, ina Sa'ad bin Abi Wakas, ina da Ummu Salama, ina da abubuwa da dan dama. Allah wa alam bi muradihi. To abin da nake so ku gane kenan daga yau wani na koro maku sai ce duk wannan ligima mun ji shi amma ya rusa in kahu ya tabbata ce an hana, amma daga bayan an rusa Sa'ad bin Abi Wakas ya ruto a jisi. Kuma malamin kwamfuta Hafiz ya ce wa isnadu sahih fa wajaba ahzi bihi, ya ce wajaba doki ruksan manga ta kare kenan. Duk wanda ya ce hadisi ya tabbata ba ce ba wannan ba, daga ƙarshe ga abin da aka yi. Mun gama wannan. Sha koma kuma ce cewa aida kuma ga amai kaza ce ga wanda suka faɗa, amma ƙarshe dai ga mangar jumhur. Kuma mazaban namu na gida ya raba kafa cewa in ka so kunu karama ɗaya, amma gaskiya man ba karama ɗayan baka da wani abu, saboda bam da dalili annu. Su Imam Maliki kenan, Imam Dar Hijira, ba sai Imam Maliki ba ne, dan akida ne namu ne. Ya ce bam da dalili a sai a nan wurin. Allah ya samu dace. Ya akwai lokaci hai? To gashi nan kai rufe wancan. Eh?
Hadisi guda tara za a yi. A nan kuma mutum ne ina da cutan basir, she ina azumi, shaka ce irin sa maganin asibiti aka ba shi ringa tura shiga a gaban bayansa, in bai yi ba magani aka ba shi yana da basir, basirin ya fito, ina da azumi, shin ya sa maganin a gindinsa ko irin waɗannan da ake yi a dubura, na yadda, ko kuwa ya sa abin da iyayenmu suna da ana kira rura, sha a yi wani famfo haka tura maka wani ruwa, me sunansa ne? Famfo ake yi a tura, a zuba irin ruwan zafi na hada shi da cita a turo, sha masa. Yara ba san shi ba yanzu. Ya sunansa ne? Famfo ne, amma famfo wanda ba famfo na ruwa ba ne, wani abu ne haka da yara in an loke shi gudu muke yi, zafi ne za a kwanta da kai sha masa, habba malam. To shi ne duk abin da za a saka na basira a tura ciki, shin ina kare azumi ko baya kare azumi? Na gan Abu Dawud bai kawo, to za mu karanta cikin Shar Sahih ibn Battal me ya ce?
قال ابن بطال رحمه الله: وأما السقوط للسائم فذهب الثوري وأبو حنيفة وأصحابه والأوزاعي وإسحاق إلى أنه إذا استعط فعليه القضاء. يعنون إذا احتاج إليه للتداوي. وقال مالك: إذا وصل ذلك إلى فمه لضرورته إلى التداوي به فعليه القضاء. وقال الشافعي: إذا وصل طعم ذلك إلى دماغه عليه القضاء. غير أن أصل الشافعي أنه لا كفارة على من أكل عمدا. قال إسحاق: إن دخل حلقه عليه القضاء والكفارة. قال ابن المنذر: وقال قائل: لا قضاء عليه. وقد روينا عن النخعي روايتين، إحداهما كراهية السعود، والأخرى الرخصة فيه. قال المؤلف: والحجة المتقدمة لمن أوجب القضاء في مضمضة إذا أوصل الماء منها إلى الجوف هي الحجة في إيجاب القضاء عن السعوط إذا وصل ذلك إلى فمه أو جوفه.
To sai nan wurin ya ce tun da bam da dalili kowa fito da kwanginsa zai yi. Mutum na aka ce an ba shi magani ringa diga nan, ana kira su'ud, isa hanci a nan ko isa baya, kaga ba abinci ba ne. To shi ne suka ce malamai sun ce to mu raba kafa tun da bam da dalili. Mutum da ya kukura baki sa shi ruwa ya wuce da saninsa, ruwa ya wuce, shi yana da ramuwa? Amma ba ya wuce ba tare da gangan ba, zai rama ko ba zai rama ba? Ya ce can za mu kuma fita da hukunci. Mutum zai kurkura baki shi ruwan ya wuce, shi akwai ramuwa ko babu? Sun ce haka ne. Mutum da aka ba shi magani diga abin nan idonsa, shi wannan maganin ruwan ya wuce makogoronsa ya haɗe, ya ce to wannan za a iya cewa irama. Haka ne wanda ya zuga hanci, haka ne wanda ya sa nan shi ya ji shi a ciki ya fara kyasa, sun ce to wannan shi zai rama. Amma ha kawai ba ramu a kai. To rajin kawali duk abin da ka sa nan ko ka sa nan shi ka ji yaji sa a ciki a nan ba ya kare azumi. Amma ruwa ne ya wuce kuma ka san zai wuce, wannan ramuwa sau ɗaya za a yi. Amma yaji ko dacinsa ba komai, don baki ma ai shi ke tafiya da abincin, ana sa ruwa baki ana jin dandaninsa, amma bai kare azumi ba. Haka ne ya je wajen makogoro, shi dai ruwan ya wuce, to wannan shi ake so a rama wuri ɗaya. Sa haka ne mutum da ya sa wannan maganin, sa maganin ba ci ba ne, magani ne. Inda ka ci wanda ya sa magani a bayansa zai rama azumi. Ashe wanda ya ji ciwo aka sa masa magani annu an daure shi, yanda wannan ciwo yake ja maganin shiga gangan jiki, haka ne wancan kuma yake ji. Amma tun da ba ci ba sha ba ne, azumi na nan daram. Haka ne allura malaria, Na gan cikin ku wani zai allura, ina da abin na azumi Litinin da Alhamis, ina fama da malaria, sheki yin allura. In ka mutu zaka yi bayani. Allura malaria ka ji a maka ko kana azumi. Abin da ba yadda ba shine ka kwanta sa ma ruwa, ba ka jin yunwa, ba ka jin komai, wannan kare azumi ke yi. Amma irin alluran da ake mana dole so uku a ranar nan na malaria, ka yi so 30 ma magani ne, ba abin da ya dame ka. Haka ne ka ji ciwa nan a sa magani a daur bandeji ka ji shi a daga nan, ba ya kare azumi. Wannan duk ba ya kare azumi. Allah ya Ubangiji samu dace. To mun gama waɗannan hijama, mun gama kuma dugu nan ko dai sam zan maimaita. To sati mai zuwa za mu ci ga wannan khulasa abin da muka karanta yau. Shi mai kahu, mutum na azumi zai kahu ko ba zai ba? Mun ce yi. An hadisi sun tabbata guda biyu, amma naskha su. Nasan Hafiz Muhajar ya kawo shi. Mangaren kahu muka raba kafa, tunda ba nasi akai hadisin da'ife ne. Shi jihata Abi Huraira shi ya mangaren hamai, wanda ya so kuno irama ɗaya, wanda kuma ya zo masa baktata bai rama ɗaya ba. Amma muna da ruwayan a waje Abdullahi ibn Abbas da Ibn Umar da hadisin ɗaya daga ruwayan Imam Malik sun ce ko ka so kuno hamai ko baka so kuno ba ramu a kai. Amma mun fi yadda da mangaran jamhur na arama don afta cikin uzuri. Wallahu a'lam. Salamu alaikum.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.